Har ya zama satan ya zama masa jini, ko da dalili ko ba dalili zai yi, wannan ba zai damu da shi ba. Yanzu kamar bandits ɗin nan da yawa iri na, abin da ya fi ba da mamaki, ya fi ba mu mamaki idan muna ganin abubuwan da suke yi, shine wai waɗannan musulmi ne asalinsu? Wai waɗannan asalinsu sun fito daga tsatso na musulmai? Wai waɗannan Fulani ne? Sai mu riƙa mamaki, don mun san musulmai Fulani, mutanen Shehu Usman radiyallahu anhu, Ibn Fodi, da irin asalinsu, da irin da in ana magana har ma in kaga sun ga Bahaushe ma suna ganin kamar ba addini tare da shi. To waɗannan mutanen da aka san su da addini, aka san su da tsayawa akan hanyar Allah, aka san su gwargwado dai da zuciya, kuma musulmi, wai musulmi zai abin da mutanen nan suke yi? Musulmi ya je ya buɗe wa musulmai wuta, ya kama mutane, ya je ya ɗaɗɗaure su, ya kashe wanda ya so, ya ai zina, ai fasadi, ai fajirci da wanda aka so, ai musulmi yana amsa sunan musulunci. To irin waɗannan su kansu sun zama shaiɗanun kansu. Shi yasa nake mamakin mutanen da ke gaskata su. Wai sai su zo su faɗi magana, sai a zo a riƙa cewa ai mun je ga abin da suka ce mana, irin waɗanda suka fito da hannunsu, ai sun ce mana kaza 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 kaza. To wai yanzu wannan har ya kai ya riwaya a karɓa? Har ya kai a gaskata shi, ya faɗi magana a gaskata? Da abin da zai faɗa irin wannan ka gaskata? Ai sai dan ya ce Allah ɗaya ne, amma ba shi da abin da zai faɗa ka gaskata shi. Duk abin da zai faɗa abin tuhuma ne. Fasiki ma kenan Allah ya ce in ja'akum bi naba'in fatabayyanu, balle fasiki, zindiki, fajiri, kila ma kafiri. To wani maganan kuma gaskata shi? Saboda haka yana daga cikin manyan kurakurai irin waɗannan, su je su faɗi magana a riƙa ɗauka ana cewa ai sun ce kaza, ko kawai su sami wani bari'i su tuhume shi, wani mutumin kirki bawan Allah bai ji ba bai gani ba, su ce ai shi yake ba su kuɗi ko shi suke kai ma kuɗi, shi kenan kuma ai su suka gaya mun wane ne yake sa su. To yanzu wannan wace batan basira ne ka ce wai bandit ne ya gaya maka wane ne ya sa shi? Ai wannan basira, ɓacewan basiran wannan mutumin ya kai munta. Watan shi wanda ya yadda ɗin, ta yaya za ka yadda da wannan? Me ya kawo yadda da shi? Ai ba abin da zai yi, abin da kawai zai faɗa maka ka yadda shine da rana ya ce maka yanzu rana ne, wato abin da kake da yaƙinin haka ne, ko ya ce maka Allah ɗaya ne. Amma ba haka ba, mutumin da ya yadda ya mai da rayuwan shi wannan mustawan na ƙasƙanci, wanda ko dabba baya wannan rayuwan, ko dabba, zaki ba zai kashe abin kashewansa ba sai yana buƙata ya ci. In buƙata ya kama shi zai je ya kashe ya ci abin da zai ci, dabba fa. To amma sun je sun sauke rayuwansu zuwa mustawan da bai kai rayuwan dabbobi ba. Kuma sau da yawa za a dinga faɗin cewa an masu kaza, an masu kaza, an masu kaza, shi yasa suke ramawa. Yaushe aka taɓa rama laifi akan wanda ba shi yayi ba? Yaushe aka taɓa in za a rama laifi a rama akan wanda ba shi yayi laifin ba? Kuma yaushe ake rama? Allah dai abin da ya ce mana, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Ko in za ku yi ukuba, ku yi ukuba da gwargwadon irin abin da aka yi maku. To amma mutum ya zo ya ce an masa, na'am, an yi abin da ya dace wanda suka yi, ba mu gardaman cewa an yi da yawa abubuwa na munantawa ga iyayensu, ga kakanninsu a baya ba. Kuma abu ne wanda ya kamata wanda suka yi su nemi afuwansu su yafe. To amma shi kuskure in an yi shi, kuskure ya riga ya faru, ba yanda za a yi a dawo da lokacin da ya wuce a gyara wannan kuskuren, a canza shi. Abin da za a yi kawai a ja layi kar a ci gaba daga yanzu, kuma kila a nemi gafaran Allah akan abin da ya wuce, ko a nemi gafaran wanda aka yi ma akan abin da ya wuce. To amma shikenan kullum suna kashe mutane, sai a riƙa cewa wai ai an musu ne, ai an musu ne. Wani mai hankali ina fira da shi, na rasa yadda zan fahimce shi, yana faɗin wai ai masu 'yan sa kai ne suka sa su suka zama haka, su suka yi masu kaza, suka yi masu kaza, suka yi masu kaza. To kaddara duk sun yi, dan sa kai ba dalili ne yayi wannan, ka kaddara ba dalili ne, to ya riga ya yi ai. To shi kenan sai ya zama dalili. Me yasa shi bai je ya yi faɗa da ɗan sa kai ba? Me yasa zai zo ya kama abriya, innocent, ya zama a kansu ne kuma zai rama? Kuma kaddara hakan ne, to yanzu ramawan har yanzu bai isa ba, har yanzu ba a gama ramawa ba.
Har yanzu abin da ake yi ramawa ne, ba a gama ba. Saboda haka ba wani uzuri ga waɗannan mutanen, ba su da kowane irin uzuri. Uzurinsu in jahilci da fasikanci da zindiƙanci da fajirci uzuri ne, to waɗannan abubuwan za su zama musu uzuri. Na idan ana maganar laifi a can baya, kila a ce dukanmu muna da laifi, ba mu tashi mun je mun ilmantar da su addini, mun fahimtar da su, mun ganar da su addini, mun jawo su a jiki, mun sa su akan hanyar da ya kamata. Amma duka wannan abin da ya wuce ne, sai yanzu mu fara abin da ya kamata. Amma yanzu ina hanyar zuwa ma ka je ka ilmantar da mutane din a dajin? Saboda gaskiya masu ƙoƙarin nema yankawa waɗannan mutanen uzuri, su ma suna tare da su cikin ɓarna. Sannan akwai wata nukta muhimmiya guda ɗaya. Ni ba masani ba, ba masanin lamarin tsaro ne da sauransu ba, amma akwai wata kuskure da naga mutane suna ta ƙoƙarin su faɗa kwanan nan, shine ƙoƙarin haɗa waɗannan mutanen da masu tsatsauran ra'ayin addini, ko a ce sun haɗa kai ko za su haɗu. Ban zaton za su haɗu. Jama'a biyu ne daban-daban. Waɗannan suna yaƙi ne akan wani mabda, akan wani asali na kuskure, wata akan wani asali ɓatacce, kuma akan wata aƙida da suka yi imani da ita, suke shirye su mutu saboda wannan aƙidar da suka yarda da ita akan ɓata, akan kuskure. Su ko waɗannan 'yan ta'adda ne, ɓarayi ne, duniya suke nema su samu su kwata a jikina da jikinka. Saboda haka mutane biyu ne daban-daban, ba abin da ya haɗa su tun daga asalin mabda ɗinsu. Don haka mu daina cakuɗa su, ko mu daina haɗa su, ko mu daina shimfiɗa masa hanyar da za su zo su haɗu. Ba ma yadda za a yi su haɗu. Wannan duniya ta fito da shi yake nema, wancan kuma a ganinsa shahada yake nema. Don haka ba abu ɗaya ba ne. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ulaika.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika ma'awahum jahannam wala yajiduna anha mahisa. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan makomansu shine wutan jahannama, Allah ya kare mu. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su sami wajen karkatawa ba daga wuta ɗin. Wata in aka ce la yajiduna anha mahisa, a kaman a ce